Kasurgumin shugaban 'yan bindigar nan Bello Turji ya tabbatar da cewa ya halarci jerin taruka na zaman lafiya tare da gwamnatin jihar Zamfara a lokacin mulkin tsohon gwamna Bello Muhammad Matawalle, wanda yanzu shine ministan tsaron ƙasar. Sai dai ya karyata duk wani zargi da ake yi na karɓar kuɗi naira miliyan 30 ko kuma motoci daga gwamnatin a matsayin wani ɓangare na tattaunawar. Bello Turji ya yi wannan bayanin ne a wani faifayen bidiyo da ya bazu a kafafen sada zumunta na zamani, inda ya mayar da martani kan ikirarin Musa Kamarawa, tsohon mai shiga tsakani da gwamnatocin Sokoto da Zamfara suka naɗa domin gudanar da tattaunawar zaman lafiya da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a arewa maso yammacin Najeriya. Musa Kamarawa ya yi iƙirarin cewa gwamnatin Matawalle ta gudanar da taruka da dama da 'yan bindiga, ciki har da Bello Turji, a gidan gwamnati da ke Gusau, inda aka raba kuɗi da motocin gwamnatin. Ya ce musamman Turji ya karɓi naira miliyan 30 a lokacin tattaunawar. Sai dai Bello Turji ya musanta wannan zargi, yana mai jaddada cewa duk da tattaunawar zaman lafiya da ta gudana, ba a bashi kuɗi ko mota ba, haka kuma ba wani shugaban Fulani da ya karɓi irin waɗannan kuɗaɗe.
Ni wallahi wallahi tun da nake a duniya Matawalle bai taɓa ban naira miliyan 5 ba. Kuma ba kare Matawalle ba ne nake yi. A duniya ba wani wanda ne rashin kamna wanda ya Matawalle, saboda lokacin gwamnatin Matawalle rana ɗaya sai da muka rufe mutum 70, mace da namiji, kankan kanan yan yara duk ga suna an jefa masu bama ba mai an kashe. Zamanin gwamnatin Matawalle aka kama babana aka kai firzin yarin bai ci bai sha ba. Ba a unhwani da sunana domin a wa wani sheri ko kuma a wa wani wata hudda. Matawalle mun tabbata an yi, kuma ni inga kake duk magana yana iya kare kaina wurin. To lokacin da babu Matawalle a mulki, lokacin shehi wa ke ɗaukar nauyin mu?
A cewar Turji, tarukan sun yi nufin rage tashin hankali a Zamfara, yana mai zargin cewa Kamarawa ya ci amanar tattaunawar da aka yi ta hanyar yin ikirari da ya kira ƙarya da yaudara. Shugaban 'yan bindigar ya kuma zargi wasu tsoffin shugabannin siyasa a jihohin Zamfara da Sokoto da cewa sun taka rawa wajen haifar da matsalar tsaro tun kafin mulkin Matawalle. Ya ce makaman da ake baiwa ƙungiyoyin sa kai kamar 'yan banga da hare-hare kan al'ummar Fulani sun ƙara tsananta rikicin. Turji ya kuma nisanta kansa daga siyasa, yana mai jaddada cewa baya aiki a madadin kowane ɗan siyasa.
Ba wani mutum mai ɗaukar nauyin mu. In sheri za ku to mu ba a siyasa da mu, kuma ba mu tare da 'yan siyasa. Mu mun zo daga inda lahi ne, ba a haɗa kai da ni a wa wani shar. Matawalle ya cuce ni kuma na bashi da rabbil alamina.
A halin yanzu dai mazauna jihohin Sokoto da Zamfara sun nuna damuwa kan yadda ake musayar zarge-zarge, suna gargaɗin cewa ana siyasantar da matsalar tsaro a yankin kafin ma zaɓen shekara ta 2027. Mazaunan sun yi kira ga 'yan siyasa su yi taka tsantsan, su bar jami'an tsaro su gudanar da ayyukansu ba tare da tsoma baki ba. Duk da ikirarin Turji, jami'an tsaro sun ci gaba da bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin shugaban 'yan bindiga mafi haɗari a arewa maso yammacin Najeriya. Rundunar sojoji ta taɓa ayyana shi wanda ake nema bisa laifukan ta'addanci, yayin da ake ci gaba da gudanar da ayyuka don rushe sansanonin 'yan bindiga a yankin. Al'amin Suleiman Muhammad, FVM Hausa International.